Wanda muka yi magana yanzu, taimakon ɗan uwa, taimakon zumunci, taimakon musulmi, haɗuwa dan Allah, soyayya dan Allah, bin Allah dan Allah, gina masallaci, gina makaranta, intisharil Islam. Anan ne muke jawo hankali na malamai ko masu kansu masu wa'azi. Ba wannan cece ku ce na midiya akan hadisi ko akan wata ƙariya ba ita ake nema ba, ba ita ce addini ba. Addini shine a koya mutane kunarin addini, wanda Allah yake cewa afala tadabbaruna alquran am ala qulubin, ba za ku dinga tadabburi a cikin alqur'ani ba, kuna bincikowa kuna ganin me yake faɗa, wani sirri ne a cikin alqur'ani. Allah ya ga muku fi shifa'un linnasi, ba ku binciko kun ga ayoyin da suke shifa na shifa din ba. Amilin salihati dole ne, yan ƙananan ayyuka na alkhairu su ne amalin salihati. A yi manyan, a yi ƙananan, sannan a yi wasiya da alkhairi, a daina wannan neman shuhura ce da neman sani da neman kuɗi su ake yi. Saboda kowa ya leƙo talabijin ko rediyo ko social media ya karatu don me? Don a gano shi, don me? Alaga ta malam a baka girma, ko za a yi abu gwamnati a saka ka. To ba a ga rashin daɗin ba a shiga gwamnatin, ka je ka shaƙo kuma ka shaƙo tsiya, ka je ka karɓo kayansu kuma ka zo ana bin ka ana ka karɓa, kana ƙarya kana ban karɓa ba bayan ka karɓa. Saboda wulaƙanci ma wata ran a baka an baka shiga shi a ɗauke ka a talabijin. Talabijin take ko wace ce a ɗaukar? Kyamara. Gashi an kaje ka kuɗi an dire a gabanka an baka, kai kuma ka ɗauka. In ji ma in ji wani. Amma baka tambaya mai ka siyan mar. Wannan wulaƙanci da me kama? Dan me malamai za mu wulaƙanta kanmu? Dan me? Ka maka in Allah ya rabanka ne za a baka. In an baka fa ni'ima. In ba a baka ba shikenan. In ka ci za ka rayu, in baka ci ba ma za ka rayu. Kuma Allah ya maka alƙawarin ba za ka mutu ba dan baka ci ba. Ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wallahi ba Allah ya ce na lamunce ma ci da sha. Inda zaka gane wannan, ka taɓa neman shekai iska baka samu ba. To abincin saboda kun ɗan farashi ne da gona, kun ɗan farashi sai an kawo muku. Don Allah a rage, a dawo a nutsu, a kira mutane zuwa Allah, a kira mutane zuwa manzan Allah, a girmama aikin Allah, a girmama addini. Amma ai ta faɗa akan shehi, akan shehi. Su su taɓa shehunku ko ku ce ba ku yadda ba, shikenan. Ai ta rigima akan me ya taɓa shehu, ba ya taɓa annabi ba. To daga taɓa ka bari an taɓa shehu sai ka bar annabin, ka bar Allah, ka koma gurin shehu. Kuma da an koma gurin shehun me yake faruwa? A kun sani mana, shehu ne kowa, shehu ne komai. Da ka bar Allah shikenan ka bari. Me za ka yi? Aqida, aqida islamiyya. Aqida islamiyya ita ce me? Adiwullawa adiwur rasula. Babu laifi idan ka girmama wani wanda ya bi Allah, amma kai zama kuma shine manufarka. Ana addu'a ce Allah kar ka sanya duniya ta zama akbar hammuna. Mai abin Allah kar ka sa duniya ita ce abin neman mu, abin kulawan mu. In ka zama duniya ce abin kulawa ka, za a baka. Allah zai baka. Kullum wayanka da dabararka ka shiga ka shige shige don ka samu duniya, sai ga an baka. Amma za ka zauna lafiya? Yanzu da an fara maganar waye ci kuɗin makamai, sai ka ga hankali yana tashi. Na ko ba su nuna ba za ka gansu a firgice, amma sannan aka bayar suna ganin ai falala aka samu. Sannan aka yi kiran ka gwamnati aka baka, to falala aka baka. To ka lura, ita gwamnati Ba ta yi dan Allah, ita yi take dan manufofinta. Saboda malamai su kula, su koma abin da suka yi suna da shi, su zama bayin Allah masu ƙauna Allah, masu yi dan Allah, samu falalar Allah za a samu. Mutum ya zama ya ga yadda magabatansa suka gama lafiya, shi ma ya gama lafiya, ba tare da abin kunya ba tare da abin gori ba. Amma in ka daka ta mota da katon gida ko da mace san kaɗai ɗaya, sai ka auro ba a bikin, sai ka ga wadda ta fita. Kai ka gama zaɓowa, ka gama kashe kuɗin, an zo bikin sai ga wata ta fita. Ko gidan in ka je ɗazu, wasu waɗanda Allah ya karkato da su na gansu a waya ɗin, an yi ƙaton gidan da ko aljanna ka samu ne ka ce ka gode. Amma an zo ana cin abinci ana raba, amma mai gidan ya koma yana rubuta "Fidaka nafsi ya Rasulallah, fidaka nafsi ya Rasulallah." Ita ce taken da duk wanda ya zo gidan ya gani, shi ya manta da wannan kallon gidan yake, a'a, yana ba da fansar ransa ga ma'aikin Allah. Sai ka ga to ka taya shi godiya Allah, mai wannan gidan kuma ya da halarar ma'aikin Allah, bai manta ba, ta ɗauke shi ya manta ba. Allah kai mana afuwa. Na'am.